Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. A wani gari kashi na biyu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ko da suka tashi da safe, san bai fita kan aikinsa ba saboda yadda ga Umar ya sa mai ido. Ya kasa ya tsare duk inda ya hankalinsa na kan shi. Shi ya sa mai tamkar bai lura ba. Ya shiga cikin gadin ya zauna yana karanta newspaper. Sai dai gaba ɗaya hankalin shi baya kai, kawai tunanin aikinsa yake. Jin alamun motsin mutum a gefensa ya sa shi ɗagowa a hankali yana kallon Umar. Wai Bros, me ke damun ka ne? Na yi kusan minti 10 a tsaye a kanka baka ma san na zo ba. Duk jarida kake yi amma hankalinka baya kai, me yasa ne? Wannan wani irin aiki ne? Idan sai takura maka kawai ka haƙura da shi shine yafi. Haba, kai kaɗai ne fa mai aikin, ko cewa aka yi dole sai kai kaɗai za ka yi. Murmushi kawai Aliyu ya yi sannan ya ce, to sannu Farod, kai ko gajiya ba ka yi? Ya ƙarasa faɗa yana murmushin da baya barin fuskarsa. To idan kana so na ƙyale ka, ka faɗa min me ke damun ka. Ɗan jim ya yi sannan ya ce, ka sani jami'in sirri ne wanda ban da iyayena da ku babu wanda ya san haka. Duk a zaton mutane ni ɗan kasuwa ne tamkar mahaifina. To yanzu abin da ya sa kaga hankalina ya tashi shine kusan watanni 8 kenan aka kawo aikin nan ofishina, saboda rashin lafiyar da kake yawan yi shi yasa sun ban mai da hankalina ba. Last week shugabanmu ya kira ni ya ce hukumomin ƙasashen waje sun ce lallai sun ba mu watanni 2 kacal mu gama aikin. In ba haka ba za su karɓi aikin daga wajenmu. To abin da ya sama suka ba mu saboda sun ga a ƙasarmu ne ake aikata abin. Babban tashin hankalin shugaban ƙasar nan shine ya san muddin aikin ya bar hannunmu za su ƙara raina mu mana ƙasarmu wadda muke alfahari da ita. Yanzu halin da ake ciki shine sun ce ba su da ƙwararrun jami'i kamar ni. Idan na yi wata 2 ban ƙarasa ba za su kore ni daga aiki tare da ɓata takarduna. Shine dalilin da ya sa kaga hankalina ya tashi. Cike da damuwa Umar ya katse Aliyu da cewa, to bros, aikin mene haka da aka ɗauke shi da tsauri? Ajiyar zuciya Aliyu ya yi sannan ya ce, da sauri ta miƙe ta fita gefenta ta wuce. Ba bukkarta ta nufa ba, kai tsaye bukkar su Yemi ta nufa. Tana zuwa ta zube a jikin maman Yemi ta fashe da kuka. Da ƙyar maman Yemi ta samu ta yi shiru sannan ta tambaye ta abin da ke faruwa. Cike da baƙin ciki ta yi mata bayanin komai. Bisa ga mamakinta kawai sai ta ga maman Yemi tana murmushi. Sakin baki ta tana kallon ta yayin da hawayen da suka tsaya cik. Cikin son kwantar mata da hankali maman Yemi ta ce, Messi, ba baba miki ba ne ya miki ciki, ki daina zargin hakan. Cak hawayen idanun Messi suka tsaya. Cikin yanayi na damuwa ta ce, me yasa kika ce haka bayan kuma na ga shida da idanuwana? Maimakon ta bata amsar tambayar ta sai ta yi murmushi tare da cewa, tashi ki koma bukkar ku, kin ji dare yayi. A'a, ni a nan zan kwana, gaskiya. Ta faɗa tana share hawayenta. Kin manta gobe bikin shekara kuma tun da safe za a zo a kai mu cikin gari? Kuma kin manta idan muka shiga cikin gari ba za ki sake ganin mahaifiyarki ba har sai ran da kika haihu? Me yasa ba za ki je ki mata sallama ba? Kafin ma Messi ta rufe baki, Messi ta miƙe da gudu ta nufi bukkar mamanta. Tana zuwa ta faɗa jikinta ta rungume ta, hawaye na kuranya daga idanuwanta. Yayin da maman murmushi kawai take tamkar mai cikakken hankali. Kuka take tana faman surutai wanda yake fitowa daga ƙarƙashin zuciyarta. Me yasa wannan garin suke haka? Wannan fa ba rayuwa ce mai kyau ba. Me yasa za su raba ni da ke banda abu mafi soyuwa a zuciyata kamar ki mama? Ba zan iya barin ki ba mama, ina son ki samu lafiya. Ina so na ji muryarki mama, ina son ki rungume ni a ƙirjinki. In ji ɗumin jikinki, ba wai ni na rungume ki kina ture ni ba. Sai yaushe ne zan ga haka, sai yaushe? Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Da sauri kuma ta sake ta ta koma kan babanta ta riƙe hannayensa. Baba, ka ce ta yi min magana. Ka hana a raba da mahaifiyata, ka taimaka min. Ku ne jiguna da ku na saba. Yanzu idan na mutu wajen haihuwa kuma fa shikenan ban mutu a wajen mahaifiyata ba. Shikenan ko gawata ba za ku gani ba? Zuwa yanzu gaba ɗaya muryarta ta dashe. Fuskarta ta yi jajir duk da bata kasance farar fata ba, wankan tarwaɗa ce. Hawayen fuskarta ya share sannan ya ce, ki kwantar da hankalinki kin ji, ba za ki mutu ba kuma ba za ki haihu ba. Da sauri ta matsa hannun shi. Baba, me kake cewa? Ka ce ina da ciki kuma ciki na yana girma kamar masu ciki kuma yana motsi. Tabbas zai ci gaba da girma kuma zai ci gaba da motsi kuma za ki ci gaba da ciwo kamar yadda kike yi har sai ran da Yemi ta haihu. Wani jiri na ta ji yana ƙoƙarin kayar da ita duk da a zaune take gaba ɗaya kanta ya kulle. Bata gane me yake nufi ba sam saboda bata da nutsuwar ganewan. Ki saurare ni da kyau ki ji abin da zan ce miki. Ban sani ba ko yau ne haɗuwar mu da ke na ƙarshe, amma zan gaya miki komai har sanadin ciwon mahaifiyarki, wanda shi ma shiri ne na sarkin garin nan.
Ɗan jim yayi sannan ya ce, maganar cikin ki shiri ne kawai nawa. Babu wani ciki domin tun kina jaririya na miki shirin da ba wanda ya isa ya miki ciki har sai na warware shi. Wanda sai yau na ware shi saboda na sama miki ciki. Wanda a zahiri kawai shi amma a baɗini babu shi. Zuba masa ido ta yi domin ita har yau bata fahimci zancensa ba. Ji kawai take abin da ta gane wa kanta ciwon mamanta. Shiri ne na sarkin garin, to me yasa zai mata haka kan wani dalili? Miƙewa ya nufi ƙofar burkin sai da ya tabbatar babu kowa sannan ya dawo. Ya fara bata ruwa ta ɗan samu nutsuwa sannan ya fara bata labarin komai. Tuna baya. Kamar yadda kika sani sunana Bunna. Na tashi ban san iyayena ba saboda tun ina ƙarami an taɓa samun ambaliyar ruwa da ya sanadiyar mutuwar mutane da yawa, ciki har da iyayena. Ban tashi na ga suna wani addini ba, haka ban san tarihin dangin iyayena ba. Haka nake kara zube, wannan dalili ne yasa nake rayuwa a cikin daji. Wanda hakan ne yasa na san sirrin dajin nan sosai. Ya zanto ina ba da magani kowane iri ne. Tun ina ƙarami banda na mutuwa. Lokacin da na kai shekara 20 ne na yi wata yarinyar ciki. Ita ma kamar ni ne ba ta da kowa a wannan garin. Shi sa ba wanda ya taya ta murna. Haka har sarki ya gane aka zo aka yi ta gidan sarki, daga nan ba mu ƙara haɗuwa ba. Sai da ta haihu sarki ya ɗaura mana aure aka kawo min ita. A ranar na yi mana bukka muna rayuwa cike da ƙaunar juna muna tattalin junanmu kasancewar mun saba. Ba mu da kowa sai kanmu sai yaronmu. Yaronmu shekararsa 5 wata rana wata mata ta haihu a gidan sarki sai ta mutu. Kasancewa yawanci a gidan sarki yake zama baya fita. To a gaban shi matar ta mutu. Hakan ne yasa sarki ya ɗauki yarinya aka yi ta ɗakin shi. Kuma yaron na ya bi su a baya kafin a kai jaririyar yaron yara. Ya ɗauko ta ya kawo min. Ni kuma hankali na ya tashi saboda kar ya yi laifi, shi yasa na je da kaina. Na mai da jinjira wajen sarki. Amma sarkin na mara imani ya kama yaron nan a gabana ya masa yankan rago. Sannan aka ɗauki gawarsa aka haɗa da jariri aka yi ramin yara. Kukan da ya kubce masa ne ya sa shi tsagaitawa. Ita ma Messi kukan take jin abin da aka yi wa yayanta. Shakar hanci sannan ya ci gaba da bata labari. A cewar sarki tunda dai har ya iya haka to nan gaba zai iya sa masa ido akan harkokinsa. Shi yasa ya masa haka saboda masu son yin abin da ya yi su kiyaye hakan. Faɗa irin halin da matata ta shiga a lokacin ɓata baki ne. Gani da ta damu ne yasa na ce mata zan je in nemo ramin yara a duk inda yake. Na sha alwashin taimakon duk wani jaririn da aka jefa a ciki. Sai dai tamkar yadda kike yi ne na sha matuƙar wuya amma ban gane ramin ba. Daga baya ma na gane babu wani ramin yara, kawai yaudara ce irin ta sarkinmu. Da sauri Messi ta dafe ƙirji tare da zaro manyan idanuwanta. Abin da ya katse shi kenan. Ya ɗan tsagaita. Baba, ka ce ba ramin yara, to a ina ake kai jariran idan an ɗauka? Murmushin yaƙe yayi sannan ya ce, ki saurara ki ji da kyau. Lokacin da matata ta samu ciki na biyu sai na daina barinta a cikin gida. Nake shiga da ita daji saboda cikin ya zama mata da matsaloli sosai kuma mamin Yemi ƙawarta ce. Ita ma tana nata laulayin ne. Wata rana na fita ni kaɗai a lokacin samiya ne sosai. Ashe bayan fita na an yi haihuwa wacce ta rasu ta mutu saboda yara ƙanana ne dole su dinga mutuwa wajen haihuwa. Shi ne aka karo sarki bakin jeji zai jefa yaron a ramin jarirai. A gaba na yi komai kuma lokacin ne na gane ba wani ramin jarirai a garin nan. Kawai yaudarar mu ake yi. Gani na gan shi ya san kuma zan iya tona masa asiri shi yasa ya jefe ni da sandar tsafinsa. Take ta zo ta bugi na zan ba namiji ba yadda ba zan ƙara amfanuwa ba. Sannan ya ce idan na tona masa asiri zai kashe matata da cikin da take ɗauke da shi. Ganin zai iya aikatawa yasa na bar shi, na san akwai ranar da asirinsa zai tono. Tun daga ranar na fara binciken yadda zan kassara shi na kawo ƙarshen wannan zaluncin da ake mana. Sai da rashin lafiyar matata yakan ɗan dakatar da ni. Wata rana mun fita daji ni da matata lokacin cikinta ya tsufa sosai. Ce min te dole sai na kai ta ƙarshen dajin ta kwalta saboda ita ba taɓa sanin akwai wasu masu rayuwa bayan mu ba, shi yasa na kai ta. Kafin mu ƙarasa a bakin titin ne ta darje naƙuda ta kama ta. A nan dole na tsaya na jingina da ita a bayan dutse na tafi neman wani ganye da yake maganin naƙuda. Ban yi nisa da inda take ba na ji kukan jariri a cikin duhuwar ganyen. Na san ba matata ba ce domin ina ganin ta har na kau da kai zan wuce. Matata ta yi min alamu da in taimaki jaririyar duk da ya fita hayyacinta. Da sauri na juya na tafi duhuwar, ina buɗewa na ga mace kwance da jaririya. Sabon haihuwa ko kaya ba shi da ita. Alama a wajen aka haife shi, a lokacin ko motsi matar bata yi ba ta suma. Daga ita har jariri na ɗauko su na dawo wajen matata. Lokacin ciwonta ya ɗan lafa mata, ita taimaka maka gyara jaririyar. Dan mace ce na yi wa matar dabaru ta farfaɗo. Sai dai da alama bata gama dawowa hankalinta ba. Ban san me ya kawo ta wajen ba. Suturar mu ba iri ɗaya ba ce. Ta tabbata matata har tsoron take ji. Na fahimci hakan ta yadda take ja baya. Haka na goya matar na ɗauki matata a hannu na nufi garin da ita. Jaririyar kuma na ɗaura ta akan matata.
Ba ƙaramar wahala muka sha ba, dukkan mu ban zo bakin garin ba sai da dare. Don haka a daji muka yada zango, ita kuma matar na bata maganin da ta yi kwana 3 tana bacci. Na kai ta cikin bukkarmu na zuba mata ganyayyaki, yayin da ba za ka taɓa cewa da mutum ba. Sai da babban tashin hankalin shine ina koma bakin daji na ga mata ta rai yayi halinsa. Ko haife ɗan da ke cikin ta ma bata yi ba. Haka na rungume jinjirin matar nan a ƙirjina na tona rami na binne matata. Na kuma bukka da safe garin ya kiɗime da murnar haihuwar Yemi. Da haka aka zo neman matata ganin bata je ba. Kowa idan ya gani da jariri ina kuka sai yayi baya domin tunani nake yi ta yadda zan kuɓutar da jinjiran nan. Ta matar nan domin idan na ci ‘yata ce aka haifa. Matata ta mutu za a ce za a kai ta ramin yara. Idan da yi wa sarki bayani zai sa a kashe ta har uwarta. Shi ne abin da ya ƙara ɗaga min hankali sosai. Take dabara ta faɗo min na fara bige-bige da ihun cewa sai an fito min da matata domin an sace min matata. Sanin cewa ana satan matan mutane idan sun haihu yasa aka fara ihu. Ana cewa a nemo min matata. Sarki yasa a shiga daji a duba ko za a ga waɗanda suka ɗauke ta. Ni ko ban daina kuka ba da bige-bige kuma na hana kowa ɗaukar ta saboda kama su ga fatar ki. Domin fatar ki fara ce kuma mu ba mu da farar fata a garin nan. Ko jariri ne baki ne idan suka ganki asiri na zai tonu. Da sauri Mercy ta rufe bakinta. Kana nufin mahaifiyata ba matarka ba ce? Kuma ba kai ne mahaifina ba? Fashewa ta yi da kuka tana ƙara bin jikinta da kallo. Ganin fatar ta irin ta 'yan garin baƙa duk da bata kai su baƙin ba amma bata yi kama da farar fata ba. Da sauri ta ɗago kanta tana bin shi da kallo idanuwanta na tsiyayar hawaye. To baka faɗa min yadda mahaifiyata ta samu ciwon ta ba, ko da tun lokacin haihuwar ne. Murmushi kafin ya girgiza mata kai alamar a'a. To ka faɗa min zuciyata za ta fashe, ka warware min komai. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Cikin damuwa Aliyu ya ɗaga kanshi ya ce, wato an samu sanarwar sirri na cewa ana yin safarar jarirai ana shigowa da su cikin ƙasar nan kuma ba iya jariran ƙasashen waje ake kawowa ba, no, har da na nan ƙasar. Cike da mamaki Umar yake kallon sa. Jarirai kuma to me ake yi da su? Tsafi, tsafin sai su ake yi a mai da su kuɗi zallar kuɗi. Wasu marasa kishin kai su ne masu ba da goyon bayan hakan a ƙasar nan. Yanzu maganar da nake maka shine an gano farkon dajin da ƙauyen yake, sai dai ya fi a ƙirga ana tura jami'ai dajin domin shiga garin sai dai hakan ya gagara. Duk faɗin dajin ana kewaye sa amma ba su taɓa samun garin ba. Amma an tabbatar lallai akwai garin da ake yin wannan abin. To garin ne aka tura ni kuma ni kaɗai saboda ƙwarewata. Duk da an sani ni kaɗai ne saboda ana zargin akwai munafukai cikin jami'anmu. To binciken da nake yi shine samun hanyar ƙauyen. Abin da ya sa kaga koyaushe ina takura kaina da aikin shine na je farkon dajin na saka kyamarar tsaro ta yadda za ta haska min duk wani abu da zai gifta ta wajen. Amma abin mamaki shine ko tsuntsu ban taɓa ganin ya gifta ba. Kuma muna samun rahoton cewa ana ci gaba da wannan abin yanzu. Yanzu ba iya jarirai kawai ba har yara ana kawowa. Babban damuwa ta yadda zan gama aikin nan cikin watanni 2. Kuma ba wai na san garin ba ne a'a. Sai na nemo garin sannan in shiga in yi abin da ya kai ni. Amma na yanke shawarar zuwa da kaina gobe saboda na duba ko Allah zai taimaka na samu. Cike da damuwa Umar yake kallon Aliyu sannan a hankali ya ce, shikenan Allah ya taimaka ya sa ka yi nasara. Amma duk da cewa ni ba jami'in sirri ba ne tare za mu je goben. Ka shirya komai na mutum biyu, kai ɗan uwana ne duk abin da zai same ka zai same mu tare, kar ka manta. Ni soja ne duk da ban fara aiki ba. Amma na horu ko ba kai ba ne zan iya ba da rayuwata domin daƙile duk wani zalunci a ƙasar nan da izinin Allah. Sai mun ga ƙarshen duk wani zalunci da yake cikin ƙasar nan ina alfahari da ƙasata. Kafin Aliyu ya ce wani abu, ya juya ya wuce cikin gida saboda ya san zai iya dakatar da shi. Shi kuwa jiya yake tamkar shi aka bawa aikin, don haka ya wuce ya bar shi dafa da kai. A jiya zuciya Aliyu ya cike da ƙwarin gwiwa ya miƙe ya nufi cikin gida. Shi ma yana tunanin yadda zai abban ya amince a tafi da Umar. Wannan aiki mai haɗari, ganin yadda ya fi ƙaunar shi fiye da sauran yaran har Aishat da take mace ba ta yin taɓar da Umar yake yi. A falo ya samu su abban nasu suna fira, da sallama ya shiga gaida abban sannan ya zauna akan kafet. Kasancewa duk girman su inda abban su ko Ummi suna kan kujera to su a ƙasa za su zauna. Yaushe ne tafiyar taka? Kamar daga sama ya ji maganar Abba. Gobe ne. Shiru abban ya yi sannan ya ɗora mai da addu'a cikin ɗan ina ya ce, Abba, ka ji rigima Umar ko wai dole tare da shi zan je har ya shirya tafiyar ma. Biza mamaki sai ya ce, sai ya ji abban ya ce, to ku je mana ai namiji ne sanda muke masa ba zai sa mai da shi sakare ba. Yaro na jarumi ne aikin namiji kenan ba ja baya ba. Ba zan hana shi ba Allah ya baku nasara. Kafin Aliyu ya ce wani abu, Umar ya rungume abban yana dariyar farin ciki. Shi ma Aliyu dariya yake yi. Aliyu ne ya ce, to Abba ka yi wa Ummi bayani da kanka kaji? To shikenan ku tashi ku fita, ku haɗa abin da za ku buƙata duk da ba wai aiki ba ne.
Baki ɗaya. Miƙewa suka yi suka wuce ɗakin su cike da farin cikin za su tafi tare. Baba, don Allah ka faɗa min, to menene alaƙar ciwon mahaifiyata da haihuwar Yemi? Kuma ka ce tsafi ne, ta yaya zan fuskanci komai ka fitar da ni? Murmushi yayi sannan ya ce, har dare sannan waɗanda aka aika suka dawo, yayin da har lokacin nake kuka, kuma sau ɗaya na baki madara a ranar. Aka fara kiranki da sunan matata Messi. Haka yayi mai ranar kwana na uku ne, na san a ranar mahaifiyarki za ta tashi. Na fita da zummar neman matata kamar yadda nake yi kullum. Na rungume ki mun fita daji sai da hankalin mutane ya ɗaukau. Na je na ɗauko mahaifiyarki na kai ta daji. Har lokacin bata tashi ba sai dai duhu ya fara shiga. Sannan na cicciɓo ta na gidan sarki da ita. Na faɗa mai a daji na ganta, take ya ce gobe za a yanka ta a jefar saboda ba ƙabilar mu bace ba. Cewa yi ma namun dawa ne ta canza halitta ta zo don ta kashe mu. Gani yadda na haɗe rai yasa ya sha jinin jikinsa na cewar zan iya tona masa asiri har na buɗe baki zan yi magana. Sai ya ji hannu na yi ɗakinsa da ni. Ya ce kan da ya dana tona masa asiri in ba haka ba zai sa a kashe mu duka. Ni kuma na kafe mu da aka kashe mu sai na tona masa asiri. Shi ne ya ji tsoro kaɗan ya amince da hakan. Amma ashe ya je gidan Siyami ya ɗebi jininta ya haɗa wani tsafi da shi. Na fita daji. Ina dawowa na tadda mahaifiyarki na wannan halin. Haɗin da aka yi da jinin Yemi ya ce har sai ta haihu sannan zai karye. Kuma ya yi wa Yemi asirin da ba za ta iya haihuwa ba. Ni ne da na fahimci haka na karya asirin har ta samu ciki. Ba ƙaramin wuya na sha ba sai dai sai bayan ta na karya. Na gano cewa akwai matsala sai dai matsalar ce ban sani ba. Shiru ya yana sauraron sautin kukanta. A hankali ya ci gaba da cewa, ki daina kukan na haka ki saurare ni. Katse shi da cewa, Baba, baka faɗa min ina ake kai jariri ba. Yanzu kuwa, idan an ɗauki jariran an raka sarki ƙofar gari, shi kuma yana tafiya ba sosai ba sai ya shiga wani hanya ta cikin duhuwa. Akwai dogarinsa a wajen sai ya bashi jaririn, shi kuma ya dawo to hanyar da ke cikin duhuwar kai tsaye gidan sarki ya koma. A cikin gidan akwai ɗaki wanda nan ne matattarar duk wani tsafin shi, kuma akwai baƙin fuska don ake ganin suna shigowa masu irin fatar ki. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, amma baba me yasa baka taɓa ci shiga ka kawo ƙarshen su ba? Murmushi ya sannan ya ce, in ba sarki ba babu wani ɗan ƙabilan da zai shiga ya fito a raye. Shi yasa mahaifiyarki da ta shigo ya nemi kashe ta. Ki ba wa dan abin da na shafa miki a jikinki ba, da daga fatar ki zai gane ki. Kin ga dalilin da ya haukata mahaifiyarki kenan saboda kar wata rana ta tona masa asiri. Duk da satar da ake yi a garin nan shine sila. Damuwar da ta min yawa ne ta sa ni fara shan wannan giyar da nake sha. Tagumin Messi ta yi tana jin wannan labari tamkar almara a kunnenta. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, to baba ta ya za a kawo ƙarshen wannan zaluncin da ake yi a garin nan? Yaushe wannan duhun zai gushe haske ya zo? Cikin ƙasa da murya ya ce, ke ce za ki kawo ƙarshen komai. Dalilin wannan cikin na jikinki kenan saboda dole za ku koma gidan sarki da zama. Kuma a can ɗakin yake sannan ke ba jinin garin nan ba ne. Za ki iya shiga sai dai akwai kusa da kasada. Amma ki kwantar da hankalinki ina tare da ke a komai. A daren nan zan faɗa miki yadda za ki yi. Girgiza kai kawai ta Messi take yi hawa yana kwaranya idanuwanta. Cikin kwantar mata da hankali ya ce, yanzu ki saka wannan layar a ƙugunki kar ki yarda ta faɗi saboda idan da ita ba za su ganki a ciki ba. Amma idan babu ita za su ganki ne su kashe ki. Idan kika shiga ɗakin sai ki bi yamma za ki ga wani kogo. A nan cikin kogon gunkin tsafin yake kar ki ji tsoro. Ƙona shi kawai zaki kin ji? Amma ki sa nutsuwa a ranki ki cire tsoro. Tabbas idan kika yi hakan kin kuɓutar da rayuwar yara har ma da manya kuma kin tsiratar da rayuwar mahaifiyarki. Wani zazzafan hawaye ne ya faɗo mata take ta ji zuciyarta ta harzuƙo. Tabbas za ta yi. Take ta ce masa, shikenan baba na amince. Murmushi ya sake sannan ya miƙe mata layar. Karɓa ta yi ta ɗaura sannan ta ce, amma baba mama ta fa baka ganin idan na yi hakan za su gane kuma su zo su cutar da ku? Murmushi ya sannan ya ce, ranar da muka je mi ta haihu a lokacin za ta dawo hayyacinta. Zan ɗauke ta mu gudu can bakin daji. Ko kwana nawa ne za mu jira ki a nan har ki fito. Ina ji a jikina za ki yi nasara. Amma baba mutanen garin nan fa. Murmushi ya sannan ya ce, dukkansu ‘yan uwanmu ne ba za mu taɓa guje musu ba. Za mu dawo cikinsu amma sai komai ya lafa. So nake mahaifiyarki ta samu lafiya na ji asalinku. Menene asalinku da tushenku? Na mai da ku cikin danginku shine abin da zai kwantar min da hankali. Rungume su ta yi ta fashe da kuka. A ba zan iya rabuwa da kai ba. Ke ne bangona abin jingina ta. Kai ne mahaifina ina son ka ina tare da kai. Ɗago ta yi tare da share mata hawaye da hannunsa sannan ya ce, ranar da kika fito daga ciki zan haɗa miki maganin da zaki yi wanka fatar ki ta dawo daidai. Kuma zaki saka wani ƙyalle idanuwan ke dawo fari tas irin na mahaifiyarki. To baba ta ina zan fita? Ta cikin kogon zaki miƙe zai kai ki har bayan gari. Amma baba idan ban gan ku ba fa?
Za ma ki gamu, amma ko da baki gamu ba ki sa ranki muna raye kuma zan kula da mahaifiyarki. Fashewa ta yi da kuka sannan ta rungume mamanta saboda ta san daga yau zai wuya ta sake ganin ta. To ki kwanta kafin a zo tafiya da ku, ki kula da kyau kin ji ko? Ko damar amsa ma bata samu ba saboda yadda zuciyarta ke dukan uku uku. A nan jikin mahaifiyarta ta bacci ya ɗauke ta ciki da mafarki da ta saba yi kamar kullum. To masu sauraro, bar mu dakata a nan sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.